Barkamu da dawa. A Annabi sallallahu alaihi wasallam wato yana zama da sahabbansa, kuma sahabbansa suna masa biyayya, kuma sahabbansa suna jin umarninsa, wato suna bin umarnin da ya ba su su yi, kuma idan ya ce su bar abu suna bari. In kana so ka gane wannan, manzon Allah sallallahu yana zama da sahabbansa, wato yana zama abokanai da su, sa'annan kuma in yayi umarni suna amfani da shi. Akwai wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fita ana zafin rana, saboda haka sai ya samu ɗan wani kamar ruwa haka, sai ya zauna a gaban wannan ɗan kamar ruwa ne da ya saka kafan shi a ciki, amma akwai gaba a wurin, sai ya zauna kuma sai ya tsoma kafan shi a ciki, ya ja kwarjallensan, sai ya tsoma kafan shi a ciki, yana jin sanyi a kafansa. Sayyidina Abubakar ya zo ya ce masa, kai ma zo ka ji abin da nake ji. Sayyidina Abubakar shi ma ya ja kwarjallensa, sai ya zauna kusa da ma'aikin Allah. Sayyidina Abubakar shi ma yana zaune. Sayyidina Umar shi ma ya zo, sai ya ja kwarjallensa, sai ya zauna kamar yadda suka yi, shi ma sai ya zauna. Ana zaune kafan suna ruwa, sai ga Sayyidina Uthman bin Affan. Sayyidina Uthman bin Affan yana zuwa, da ya sallama yana zuwa, manzon Allah da ya ji shi kawai sai ya cire kafan shi a ruwan, sai ya ja kwarjallen, sai ya mai da shi wato inda yake position da yake na farko, sai ya mai da shi kawai ya rufe kafansa. Ha, Sayyidina Abubakar ya ce masa, manzon Allah, ni na zo na zauna da kai baka janye ba, Umar ya zo ya zauna da kai baka mayar da kwarjallen kan ba, muka zauna muna zaune, amma Sayyidina Uthman ya zo amma gashi ka rufe. Sai ya ce, a yaya ba zan ji kunyan wanda mala'iku suke jin kunyan shi ba, ya ba zan ji kunyan shi ba, ni ma ina jin kunyan wanda mala'iku suke jin kunyan shi, shine Sayyidina Uthman, ina jin kunyan shi, kenan mala'iku suna jin kunyan shi. Kuma aka ce kaf lokacin jahiliya kafin a saukar da Alƙur'ani ɗin nan, a Sayyidina Uthman shi jahiliya ma babu addinin musulunci, amma bai taɓa shan giya ba, kuma babu addinin musulunci bai taɓa zina ba. Don da wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku ma kunyan Sayyidina Uthman suke yi, kunyan Sayyidina Usman. To tunda mala'iku suna jin kunya, ni ma ina jin kunyansa. Kaga yadda ya mu'amalance wato Sayyidina Usman, kaga yana jin kunyan shi, ɗaya kenan. Sai yadda yake mu'amala da Sayyidina Abubakar. Wata rana sun fito tare da Sayyidina Abubakar daidai wannan Ka'aba ɗin, suna Makka, Ka'aban nan sun fito za su yi, manzon Allah zai zo ya yi sallah. Sai Utubatu bin Rabi'a, wato baban Hindu ɗin nan, sai ya zo, yana da ɗa Abu Huzaifa. Saboda haka sai ya zo, sai suka ga manzon Allah sallallahu alaihi yana sallah. Sai suka ce ma Sayyidina Abubakar za su je su tari, wato za su je su taɓa manzon Allah. Sai Sayyidina Abubakar ya tare, yana kare shi. Sai suka ce masa, to kana kare wannan abokin kan nan, ka gaya masa ba ma so mu gan shi ya dinga zuwa Kaban nan yana sallah, ba ma so, muna ibada, domin su ne da gwamnati, muna ibadan mu, mu za mu yi. Sai Sayyidina Abubakar ya ce, tunda kuna yin abunku na ibadanku, shi ya zo don yana yin sallah, menene za ku ce kada a yi? Ai da ya cire takalminsa da ya dinga mammaka ma Sayyidina Abubakar, kun ga jan fiskansa, sanda fiskansa ya kumbura, wato hancinsa ya haɗu da bakin shi, ya mammaka, amma yana tarewa. Su sabai kun ga inda suke mu'amala da manzon Allah, mu'amalan gaskiya. Ya tare manzon Allah sallam, ya dake shi, wato ya daki Sayyidina Abubakar. To bayan ya daki Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar bayan an tashi da manzon Allah sun koma, Sayyidina Abubakar ya koma gida. Sai Banu Taim, kabilan Sayyidina Abubakar, suka ce mu ba musulmai bane, duk da hakan ka ba mu izini, don me yasa zai taɓa kabilan? In kuɗi ne ai kai ma kana da kuɗi, in nasaba ne Abubakar kana da nasaba, ka ba mu izini mu je mu yi ma Abu Jahil kaca-kaca, mu je mu yi ma, mu je mu yi ma, mu je mu ma Utuba kaca-kaca, ka ba mu izini. Ya ce a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu yana umurtar mu da cewa wato mu yi koyi da halinsa, bai yadda mu dinga tada husuma ba ko mu bari a tada husuma. Manzon Allah bai ya hane mu wannan.
Don haka in za ku je, ni ba da yawuna ba, kuma ba ruwana a ciki, kuma ba na so ku je. Kaga kun ga yadda yake suke mu'amala da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi Abu Huzaifa sai ya dawo wajen baban shi Utuba ɗin. Da ya dawo wajen baban shi sai ya ce masa, shi kuma ya musulunta. Ku dinga duba mu'amala manzon Allah, sabon manzon Allah ba sa cin mutuncin mutane, kuma ba sa cin mutuncin ko ba musulmi ba ne, ba za su ci mutuncin shi ba. Ba manzon Allah bai ba da dama ba wani sahabi ya ci mutuncin wani, bai ba da dama ba. Sai ya ce ma babansa Abu Huzaifa, sai ya ce ma baban, "Baba, me yasa zaka je ka daki Sayyidina Abubakar? Yana da kima, yana da daraja a idon mutanensa, yana da daraja a gujenmu." Sai baban ya ce masa, "Oh, kai don kana addinin ka ɗaya da Abubakar shine ka zo yanzu ni baban ka zo zaka to dake ni?" Ya ce, "A'a, ba haka ba ne baba, ina baka shawara ne. Baba, bai kamata ka yi hakan nan ba. Kaga yanzu in mutane sun ji wannan, in sun zage ka baba, ba zan ji daɗi ba. Duk da addinin mu ya sha bamban, ba zan ji daɗi ba." To kun ga sabon manzon Allah ba sa raina iyayensu, sun musulunta amma iyayensu ba musulmai ba ne, amma ba su yadda sun raina su ba. Kun ga maganganun da ya faɗa cikin magana da hikima da ma'ana mai kyau ya faɗa. Akwai wata rana kuma wannan Saidina Ali. Saidina Ali, kun san Saidina Ali yana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an kawo shi. To akwai gidan Uqbatu ibnu Abi Mu'aydin wanda ya auri jatuman Saidina Uthman bayan baban Saidina Usman ya rasu. To Uqbatu ibnu Abi Mu'aydin yana nan gidan shi ta wannan gefe. Abu La'abi yana gidan, gidan manzon Allah yana tsakiya. Yanzu in kana so in ka je Makka shine library. In ka ce library a nuna maka library Makka, gidan ne library Makka din. To gidan Uqbatu bin Abi Mu'aydin shi ma mai kuɗi ne, da kuma Abu La'abi, wannan gidan shi ne. Kuma wannan Uqbatu ibn Abi Mu'aydin da An-Nadr bin Haris su suka tafi Madina, suka je suka tambayi Yahudawa tambayan da za su kure manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na suratul Kahfi ɗin nan, da Zirqarnaini da Ashabul Kahfi, da inda rai yake, a ina ne rai yake a jikin mutum, ina ne rai aka ɓoye inda yake jikin mutum. Ko da Turawa sun yi wani kimiyya na technology, suna gani a kwamfuta inda rai yake fita, amma Allah ya ce tarji'unaha, ku dawo da ran mana in za ku iya, kuna ganin ran. Tarji'unaha in kuntum sadiqina, ba za ku iya ba. Falaula in kuntum gaira madini. To a Saidina Ali ya fito rannan sai ya samu wannan ƴaƴan Abu La'abin nan. To ƴaƴan Abu La'abin nan da ƴaƴan Uqbatu ibnu Abi Mu'ayt nan suna gaya ma manzon Allah maganganu masu kaushi. To daman matashi sai matashi, ko ba haka ba? To shi Uqbatu Abi Mu'ayt dottijo ne, amma yana da kuɗi. To ƴaƴan in suka fito sai suna gori. Da Saidina Ali ya fito, ƴaƴan Uqbatu bin Abi Mu'ayt sun fito, sai suka ce, "Kana tare mishi, ka daina sa bakinka a cikin wannan maganan da ake yi in ana magana, gafara nan, dan matsiyata, dan talakawa," tunda su za su yi alfahari da dukiya. Saboda haka, "Dan talakawa, ka daina sa bakinka a ciki, kana goya mishi baya, shi ɗin ma ba dukiyar mata ba ne yake ci, dukiyar mata ne, ina ce dukiyar na Khadija ne, ai ba dukiyarsa ba ne." Irin kun dai gane irin wannan cacan baki na kaskanci, na walakanci. Mu Qur'ani ma ya gaya mana, alhakumu takasur hatta zurtumul maqabir. Alhakumu takasur, suna ta alfahari da yawan dukiya, suna ta alfahari, maimakon su tsaya su yi ibada su nemi lahira, suna ta alfahari. Wannan alfahari ba kyau. Addinin Musulunci ya hana mace ta zo ta yi alfahari, ko namiji ya fito ya yi alfahari, ko mutum ya yi alfahari. Wannan addinin Musulunci baya so. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Saidina Ali ya tare yana yin wannan maganan, an ce ranan aka saukar da wani aya, afaman kana fasikan. Kun gane, a ranan aka saukar da wannan ayan. Saidina Ali sai ya ce musu, to sun zage shi, sun ce ɗan talaka, kuma sun zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi wato dukiyar na Khadija ne ma bai da komai, yana bin shi. Saidina Ali sai ya ce, "Idan kun isa mu fita bayan gari mu je mu da ku, ai ku matasa ne, baban ku tsoho ne, amma ku kuma ai fasikai ne." Da ya faɗa wannan, habba, sai ya tayar musu da hankali, saboda Larabawa ba sa son wannan kalma. Sai ya faɗi wannan kalma. Ai Sumayya ma da ya fara kashe ta a addinin Musulunci, Abu Jahil, Ai kalmar nan ta faɗa. To don haka sai Sayyidina Ali sai ya kwashe ya je gaya ma manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce a'a, ku bar su, in sun yi muku magana kar ku rama. Ai in kun rama za ku yi koyi da halinsu. In mutum ya zama mai faɗa, mai zagi, kai ma in ka koya, ku je yadda manzon Allah yake karantarwa. Idan ka ce za ka dinga rama abin da ya yi, kai ma za ka koyi ɗabi'ansa, ɗabi'anka mai kyau kuma za ka zubar. Da haka idan ka auri mata tana faɗa, kar ka dinga yin faɗa da ita, bata da mummunan ɗabi'anta. In ta ji wa'azi ta gyara, masha Allah. In bata ji wa'azi ta gyara ba, bata da mummunan ɗabi'anta, kai ta mata addu'a Allah ya shiryar da ita. Saboda haka Sayyidina Ali, saboda haka sai manzon Allah ya kwaɓe shi ya ce a'a, kada ku yi. Kun ga a gidan manzon Allah sallam akwai Zaidu, akwai Sayyidina Ali, akwai Usamatu bin Zaidu. Duka waɗannan suna gidan matasa ne. In sun ga dama wannan Usamatu bin Zaidu ɗin nan da Usamatu bin Zaidu nan, manzon Allah ya rasu fa bai wuce shekara, bai ma shekara 20 ba. Don manzon Allah ya bashi waɗansu wato special tax ko special force da ya basu wanda za su tafi wani sariya ko kuma wani runduna da ya basu. Hasabai suke cewa ai yaron yayi kankani. Bayan da ya dawo aka ce masa ai manzon Allah ya rasu, sai ya dawo. Da ya dawo da rundunan sai Umar ya ce kai da ya kamata a canja wannan yaron. Sai na Bakar ya ce ni abinda ma'aikin Allah yayi in ce zan canja, wala baran canja ba. Wannan kun ga mu'amala yadda manzon Allah yake mu'amala da sahabbansa. Da manzon Allah da ya tashi daga Makka ya tafi Qudus, ayan da yake cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan, wanda manzon Allah aka yi tafiya da shi daga Makka zuwa masallacin Qudus. Da yake tafiya masallacin Qudus din ma a hanya ya gamu da waɗansu mutane, ya tambaye su ruwa don dai a faɗa a wani junction. Ya wuce ya tafi Baitul Muqaddisi, ya shiga ya yi abin da zai yi, ya fito ya karɓa abin da zai yi, aka kawo mishi matakala ko kuma aka kawo mishi matakala ya hau ko kuma wani abu da malamai sun yi magana da yawa. Ina suratul Isra'i zan yi bayanin abubuwan da ya faru. Abin da nake so na cire a nan shine yadda manzon Allah yake mu'amala da sahabbansa, ku duba yadda suke. Da manzon Allah sallallahu ya dawo daga Isra'in, Sayyidina Abubakar, manzon Allah sallallahu aka zo ana faɗa cewa ai manzon Allah ya yi sallah a daidai wannan lokaci da muke recording nan, kamar daidai wannan lokacin ne aka fara koya mishi daga sallan azahar ne aka fara nuna mishi. Don ya dawo da dare, da ya dawo saboda busy abubuwa ba a samu asuba, ya dawo asuba kenan, ya dawo lokacin da ya zo Ka'aba, don a Ka'aban mala'ikun suka dawo da shi aka sauke shi. Waɗansu kuma suka ce a'a, maganganu daidai yawa za mu yi magana in mun zo suratul Isra'i. A za mu je filin wato hutu takaitaccen lokaci insha Allah.